Ya kuke yi da mazajenku idan aka yi sa'a ko rashin sa'a kulob ɗin ƙwallon ƙafa da suke goyon baya ya yi nasara ko akasin haka? Ya kake mu'amalantar iyalanka a duk lokacin da kuka yi nasara ko kuma aka ci kulob ɗin da kake goyon baya? Wata uwar gida da ta nemi a sakaye sunanta ta shaida wa DW Hausa cewa wasan ɓuya suke yi da mai gidanta da zaran ta ji kulob ɗinsu aka lallasa a wasan ƙwallo da ya je kallo. Ina matan suke? Ku zo mu jajanta ko mu taya juna murna. Ma'ana, a yayin da kulob ɗin oga ya yi nasara ko akasin haka a ƙwallon ƙafa. Ana zargin wasu mazaje da huce haushinsu akan matansu da zaran an tiƙa su da ƙasa wajen wasan ƙwallon ƙafa. Yayin da wasu kuma ake cewa har kyaututtuka suke sayo wa iyalansu da zarar sun yi nasara. Wata mata ta shaida cewa yadda take amsar kuɗi hannun mijinta, kai har kaji da ice cream ake saya mata idan kulob ɗin da mijinta yake sun yi nasara. Amma idan su aka ci kam sai wasan ɓuya, saboda magana kaɗan sai ya zaburo mata, ya yi ta faɗa ba laifin zaune ba na tsaye. Ita kuwa Hindatu budurwa Aliyu cewa ta yi idan suka ci wasa zai kira ta a waya ya dinga zaro kalaman soyayya yana mata. Wani lokaci har su data da katin waya yake loda mata. Amma a wasan baya-bayan nan tsakanin Real Madrid da Arsenal, dariya kawai ta yi mashi ya kashe waya. Ta ce har yanzu baya ɗaukar wayarta. Ko ya tafi kenan? Oho, Allah masani, in ji ta. Ya alaƙar ku take da na kusa da ku da zaran sun yi nasara ko an ci su a wasan ƙwallon ƙafa, musamman a Premier Ingila ko ta La Liga ko ta Spain ko ta Serie A ko ta Italy ko kuma ɗingin bakin aiki wato Champions League? Ku ba mu ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa Hausa.